يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a, 19 ga watan 9, miladiya, ko in ce hijiriya, ko hijiriya ta sayyidina Rasulullah, shekara ta 1445, wato 19 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445, wacce ta daidai da 29 ga watan 3, watan March kenan na miladiya, shekara ta 2024, cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce take da munasaba da wannan wata mai albarka, watan da aka saukarwa da manzon Allah ita.
sallallahu alaihi wasallam,
Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, ko inna anzalnahu fi lailatul qadri, ko shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Duka dai kuma yau za mu tashi cikin wannan sura, suratul Haqa. Makkiya ce, tana da aya 51 ko tana da aya 52, kuma tana magana akan maganar tashin alkiyama, saboda musulmi ya kwana da sanin cewa tashin alkiyaman nan fa yana nan, zai fazo. Kafirai ne suke da shakka a bisa tashin alkiyama, amma shi musulmi yana daga cikin abin da aka shar'anta masa, ginshiƙin imaninsa, yin imani da ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhaqa bayan Bismillahir rahmanir rahim. Wannan haƙa ɗin wato tabbatacciya, kamar abin da yake tabbas shine haƙa. Allah ya ce tabbatacciyar nan fa tana nan, an sa mata rana, ranar alkiyama, an ambace ta da alhaƙa domin ita ce take tabbatar da abin da kafirai suke inkari a kai na maganar tashi da kuma maganar hisabi da maganar sakamako. Hadha allazi kazzabu, abin da suka karyata ɗin nan, al'ana yahiqu, to yanzu tabbas ne ya tabbata kuma zai tabbata, ko zai tabbata ya tabbata, fi zalikal yawma, a yau, yanzu filin kiyama muke. Qur'ani kenan. Mun sha faɗa, tun masu karanto labarai a kafafen yada labarai, iyakacin mai karanta labarai ice labaran duniya, mai karantawa wane wane, amma shi mai karanta Alƙur'ani yana da ikon ya ce labaran duniya, kuma labaran lahira, kuma labaran jiya, labaran yau, labaran gobe. Ƙur'ani ne yake da wannan kuro. Sai abin da ya biyo ta cikin ƙur'anin, hadisan manzan Allah kenan. Amma ba wannan ba, ba wanda zai baka labarin gobe ta tabbata goban ce ko har cikin aljanna, daga Alƙur'ani sai hadisin manzan Allah. Wannan sura lalle abin da take kwankwasa kenan yau dai da kuke karyatawa kafirai kenan, ga ta tazo, hatta la yumtara, har ya zama na babu shakku, ba a kokonto, ba a jayayya fi ciki. Awil haqatu, ko ku an karanta alhaqa ɗin nan mai bayyanawa da haka. Mal haqa, mecece alhaqa ɗin nan? Wannan ta'azimun ne, kaman wani ya zo gaban kai wani ba ce kai ka san wani kuwa, bayan gwada ka san shi, ya ce ka san wani, to akwai abin da ake so ka tambaya a ciki. Shi za Allah ce malhaqa, mecece alhaqa ɗin nan? Tashin kiyama ɗin nan girmamawa ce. Wa ma adaraka malhaqa, ya Rasulullah, wa ya sanar da kai tashin alkiyama? Allah. Ai Jibril ma da ya ce akhbirni anis sa'ati, sai ya ce mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Saboda haka Allah ne ya sanar da kai ya Rasulullah malhaqa, ma hiya alhaqa, ta'ziman li sha'ani haidan, kuma mawa dai girmamawa ne ga lamarin tashin alkiyama ƙwarai da gaske. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala Zai ci gaba da cikin tunatar da halitta gaba ɗaya maganar tashin alƙiyama, don musulmai su zama cikin shiri, suna da imani, su ci gaba da ayyuka na alhairi don girbarsa a ranar tashin alƙiyama. Kuma zai ba da sakamakon labarin annabawa da manzanni da mutanensu waɗanda suka kangare kuma ba ta yi musu kyau ba, saboda wanda ya zama a zamanin manzo Allah shi ma ya shiga taitayinsa. Domin Bahaushe yana cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Yawa, ko ba ta tsoron Allah, ta gayar wata ce aka jeme ta ake sallah akan fata ta, to wannan ya ise ta tsoron Allah. To shi yasa ake tunatar da al'umma yaya sakamakon masu karyatawa suke. Shine Alqur'ani zai ci gaba da gaya mana ya akwashi magana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Samudawa, su Samudawa ɗin nan mutanen Annabi Salihu, da Adawa mutanen Annabi Lut, to su ma sun ƙaryata. Yanzu mutanen zamanin manzo Allah kafirai kenan ake gaya musu, kai, kar ku yi mana fa rashin kunya, mun ga irin ku da yawa. Domin Samudawa da Adawa sun ƙaryata magana ba tashin alƙiyama, sun ce gaba ɗaya babu abin. To shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, shine Adu wa Samudun kazzabata yawmul qiyamati sumiya alqari'a. Kai, wannan ranar ma fa an sa mata alqari'a, mai kwankwasa. Eh, sura ce guda alqari'a, an sa mata da wannan suna li'annaha taqra'ul quluba bi ahwaliha, domin tana kwankwasar zukata da tsarmace-tsarmakacenta, wato tsururrukan cikinta. Kuma an kira ta ma alwaqi'a, an kira ta attagabun, an kira ta alkiyama da sauransu. To da sai ƙaryata, yaya aka yi?
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma su Samudawa ai mun turmishe su, mun hallaka su. Fa uliku, an hallaka su bitagiya, da wata azaba da ake kira ɗagiya, su Samudawa, wato saiha kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a wata sura irin waɗannan tsagerin kafirai da zai gama tsagerancin sai ce wa kullum akhadna bi dhanbi, kowa sai da muka saka masa gwargwadon kuɗin tsadar zunubinsa, gwargwadon azabarsa. Kowa da irin rashin mutuncin da ya aljaza'u min jinsil aka ya kai masa. Domin ya ce faminhum man arsalna alaiha hasiba. A cikin irin waɗannan kafirai akwai waɗanda muka yi musu ruwan tsakonkwani, tsakuwoyi, aka sa mala'iku suka jajjefe su da tsakonkwani, kamar mutanen Annabi Hudu kenan da mutanen Annabi Lutu. Wato hasiban aka yi musu, zuba tsakonkwani bayan an kifar da su. Wa minhum man aka sayhatu, ihu na mala'ika. Mala'ika ne zai zo idaka ihu, kowa sai mutu, kafirai kenan, shine as-sayatu. Samuda abin da aka yi musu kenan. Wa minhum man hasabna bihi al-ard, akwai wadanda muka sa ƙasa ta kece aka haɗiye su, kamar irin ƙaruna. Akwai kuma wa minhum man aghraqana, akwai waɗanda muka nitsar a ruwa. Kowa gwargwadon ainihin zunubinsa, gwargwadon azabar da za a yi masa. So shine dai abin da za mu zo kansu mu ji yaya aka yi. Shine fa ulku birihin, shine ko wa amma samu wa amma adu.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Bayan an halakar da Samudawa da wato ita saiha, ita tsawa ɗin nan ta mala'ika, mala'ika Jibril ne ya zo kururuwa da suka mutu. Amma su Adawa su kuma mai aka hallaka su? Uliku, sai aka hallaka su birihin, da iska sarsarin mai ƙarfi, shine sarsarin shadidatu sauti, kamar ka kirawo pa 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 pa, ka kirawo pa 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 pa, wato mai ƙarfin sauti kenan. To Allah ya hallaka su da wannan iska mai ainihin tsananin sauti, birihin sarsarin atiya, Sakharaha alaihim.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa amma adun, amma su adawa, fa'uliku, an hallaka su suma, duk mabani lil majhuli Allah ke magana, birihin, da iska, sarsarin, mai ƙarfin sauti, atiya, wacce take mai ƙarfi wadda ta zo musu, wato ala akan adawa kenan, saboda su adawa babban abin da suka yi da'awa, man ashaddu minna quwwa, waye fi mu ƙarfi? Ai abin da suka yi da'awa kenan. Sai Allah ya turo abin da ya fi su ƙarfi, kuma abin da ba shi da ƙarfin, abin da ba shi da ƙarfin a ɗan adam, tunda sun yi da'awar ƙarfi, saboda suna jijjige itacen dabino, suna ƙwaƙule duwatsu, shi yasa suke da'awa man ashaddu minna quwwa, waye fi mu ƙarfi? Sai Allah ya ce to bari a turo da ya fi mu ƙarfi. Me ya fi su ƙarfi? Iska. Ba da iska ba ta taɓa daga ɗan adam ba. Duk ɗan adam ɗin da aka haifa, iska ba ta barin sa ta ɗaga shi daga ƙasa. Ko mai rami ya sa cika ga wani kamar abushi, ko jariri ne aka haife shi, iska ba ta ɗaga shi, saboda ƙarfin sirrin mutum a gurin Allah. Dama malamai suna cewa me yafi komai ƙarfi? Za a kawo maganar dutse ya fi komai ƙarfi, to sai a samu ai dutse ƙarfe yana ragargaza shi, duk da yake daga cikin dutsen ake samun ƙarfen, daga cikin dutsen ake samun ƙarfen, amma ƙarfe sai ya ragargaza dutse. Ashe kenan dutse ba shi da ƙarfi akan ƙarfe, wato ƙarfe ya fi dutse ƙarfi kenan. Shi ko ƙarfe sai a samu wuta, in ta ƙona shi sai ya zama mai ɗaushi, a lankwasa shi duk yanda ya aka so. Ashe wuta ce babba kenan, ta fi ƙarfe ƙarfi. Ita ko wuta, har ilgazi na Hausawa suke cewa akwai wata halitta da komai ta samu takan ci, takan ci abu, tetaci tetaci, amma da ta sha ruwa mutuwa za ta yi. Wace halitta ce? Wuta ce. Ruwa yana maganin wuta. To yanzu ruwa kenan ya huta ƙarfi. Shi kuma ruwa iska ce take ɗauko shi. Duk yanda za a iska ce take ɗauko shi daga sama, ta dinga nan da shi, ta nan da shi, ta nan da shi. Yanzu iska ta fi ruwa ƙarfi kenan. To ita kuma iska wanda ya fi ta ƙarfi mutum, ba ta ɗaga ɗan adam ta bar shi daga ƙasa. To shi ɗan adam kenan ya ci gaba yana ƙololuwa. To me yake kada ɗan adam? Wato maye shi ke kada ɗan adam. Idan maye ya kada ɗan adam, kenan maye ya ɗan adam ƙarfi. To me ya fi maye gaba? Shine bacci. Duk maye in aka yi bacci shi kenan. To me ya fi bacci ƙarfi? Baƙin ciki, alganmu, baƙin ciki, gammu da hammu. In baƙin ciki ya kai baƙin ciki, baka isa kai bacci ba, sai dai kai ta juyawa, ido ƙiri, a juya nan, a juya nan. Shine manzo Allah ya faɗi falalar la hawla wala quwwata illa billah. Ita la hawla wala quwwata illa billah tana maganin bala'o'i 70, mafi karanci algammu. An fahimci wannan. Wannan na kawo shi ne saboda maganar su waɗannan adawa da suke da awar ƙarfi, iska ce aka ɗaga, aka sa ta dinga ɗaga su, mala'iku su ne musu bulala. Sakharaha alaihim, Allah ya hore wannan iska ya turo ta da ƙaharu, ƙarfi ga su waɗannan adawa. Saba'a layalin, har dare 7, wa samaniyata ayyamin, da wuni 8, domin ran Laraba aka fara da asuba, kuma sai wata Laraba ɗin ta ci wuni 2 ta Laraba, shi sa aka samu wuni 8 da dare 7.
Sab'a layali, an fara ta ranar Asabar Laraba, saura kwana 8, saura kwana 8 ga watan Shawwal ya ƙare, 22 kenan, ko wato 22 kenan. Wa kanat fi ajazi shita'i, a lokacin sanyi ne, husuman, waɗannan kwanakin a jejjere shine mutatabi'ati, a ƙarshen Larabar, a ƙarshen watan aka halakar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fataral qauma, sai ka ga mutanen Adawa ɗin da aka hallaka, ya Rasulullahi, ko kai mai sauraron Alƙur'ani, da a ce ka gansu, za ka gansu ne sara'a, an kikkifar da su, iska ta kifar da 'yan maza, sara'a a kwankwance aka kifar da su, shine matsaruhina halikina, ababen jefowa halakaku. Ka annahu, kai ka ce a ajazu na halin, kututturan da binan ne, yankakkun da binai ne, hawiya, wanda aka kikkifar da su, saki ɗatu fariga, a ce filin inda dabinan suke babu komai. Allah ya tambayi manzan Allah, fa hal tara lahum min baqiya, akwai sauransu? Babu, ba wani legacy da suka bari, babu. Har kai ma mumini, Qur'ani yana tambayar ka, shin ka ji labarin su? Babu ragowar su, labari ne, amma yanzu ba za ka je ka same su ba. Lam tabaka minhum baqiya, ba su da wani wato gyauro, shine baqiya, ragowar su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ba iya su aka yi waɗannan kitatiban arna ba. Wannan ana gaya wa ɗan yau ko ɗan cikin al'umma manzon Allah ko asalin kafiran zamanin manzon Allah. To har yanzu duk mutumin da yake ji da tsaurin kai, duk wani rashin mutunci da mutum ke ji da shi an yi kafinsa. Duk rashin mutunci da mutum zai yi a lamarin Allah da manzon Allah, ɗan ƙaramin arne ne. An yi manyan arnan da in an tsorata su da wuta, mutum zai daure ya zo ya sa hannunsa a wuta ya ƙone ya murƙushe shi, in dai wannan ce a kanta ba za mu imani ba. Yanzu wani kyakkyawan mari ya ja ta zai wayo Allah. Yawa, to kaga shi ƙananan arna ne. Shi Alƙur'ani yana kawo irin wannan saboda ɗan adam a al'adarsa yana da raini. Don aka kawo an yi wanda ya fi shi, ko in yana tunƙaho da dukiya, haka ya Allah yana yi wannan usulubin: in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum, ko ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Zaka ji Alqur'ani na fa irin wannan saboda halin dan adam yana da raini, sai a nuna masa an fi ƙarfin sa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wani kitatumin arne gagarumi wanda ya arnanci da gaske, shi da awama ya shine ma Allah. Allah ya ce
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Labarin arna kake ji, kafirai, ku kafiran zamanin manzo Allah, ai waje a Fir'aunu, an yi wani da ake kiransa Fir'aunu, wanda shi da ya sha wahala ma a cikin ruwa, ai dace ya musulunta, aka ce ba karɓa ba. Ƙaramin arne ne da ya sha ruwa ya ce ya musulunta, ba abin bauta da gaskiya sai Allah da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma ya sallama. Allah ya ce a'a, sai yanzu, al'ana magada sai ta min qawlu, yanzu zaka sallama. To Fir'auna ya zo, Qur'ani ya kawo labarinsa, wa man qablahu, da waɗanda suka zo kafin shi ko kuma manyan da suke gabansa, irin fadawansa da waziransa, shine kazalika Fir'auna, haka Fir'auna ya zo da shi da jama'arsa Kibdawa, wal mu'tafikatu, da kafirai waɗanda suka yi zamani da Annabi Lutu, su ne mu'tafikat, su ne su ma bil khadi'a, sun zo da kuskure, sun zo da abubuwa na aiki na kuskure, kuma an ga ƙarshen su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Duk waɗannan kafirai da muka lissafa su, fa asau, sun saba wa rasula rabbihim, ubangijin, wato ma'aikin ubangijinsu, wato kowannensu a cikinsu wanda aka turo musu rasulu ne. Na rasula rabbihim ba Muhammadu rasula ake nufi ba, saboda manzo Allah ake gayawa. Annabi Ludun ake nufi, Annabi Musa ake nufi, Annabi Hudu ake nufi, Annabi Salihu ake nufi. Kowannensu sun sabawa manzanninsu. Fa akhadhahum, sai Allah ya riƙe su, akhazatan, da wani irin riko, rabiyan, wanda mai ci gaba mai ƙarfi, shine rabiya, wato abin da yake da ci gaba, ƙarfin da bai tsaya ba iya nan. To Allah ya kama su. Kuma kafiran zamanin manzo Allah da masu tsaurin kai da masu ganin kamar ba za a mutu ba ko ba za a tashi ba, ku shiga taitayin ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Sai Allah yake gaya wa al'ummatai gaba ɗaya, wannan al'ummatan da duk suka zo bayan annabi Nuhu, domin al'umma gaba ɗaya asalin su ‘ya'yan annabi Adam ne. Amma da aka yi ruwan tufana, mutane 40 ne kawai suka wanzu a duniya, maza 20, mata 20, ko kuma mutane 80 ne kawai, shine ittifaƙin da ake magana, mata 40, maza 40, da kuma dabbobi kowace mace da namiji, kowace mace da namiji. To nan sai Allah yake magana da su al'umma gaba ɗaya, ce inna mu lamma tagal ma'u, lokacin da ruwa ya wuce lissafin da muka ce kar mala'iku su lissafa sai iya mu, saboda mala'ikun da suke kula da ruwa ko na sama ko na ƙasa a lissafa suke. Amma da za a yi duba na Allah ce a saki bakin pipe ɗin, duk pipe ɗin sama a sake su, na ƙasa ma a bulbulo da shi. Batana abwabu sama'i bima'in munhamir, wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sama ta ruwa, ƙasa ta ruwa. Sai Allah yake gaya wa al'umma, yake cewa inna mu lamma tagal ma'u, yayin da ruwa ya saman halittu gaba ɗaya ya wuce duwatsu, shine tufana. Hamalnakum, kun manta ne, mu muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa. Ma arsalallahu min ma'in illa muqaddar. Allah bai aiko ruwa ba sai abin lissafawa, bi mikiyalin, da lita lita ko awo awo, sai ruwan tufana. Shi Allah ya ce mala'iku duka su saki, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fitar daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai sako ruwa ba akan wata halitta ko akan wata iska sai da abin aunawa, amma banda ruwan tufana. Ta yi mala'iku kada ma su auna ruwan, a sake shi kawai. Aka sake shi ya hallakar da duniya gaba ɗaya saboda an saba wa manzan Allah. Shi manzan Allah na wannan zamani shine annabi Nuhu. Ya kai kawo cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 18, shafi na 259. Mana Allah yake gaya al'umma cewa hamalnaku, muka ɗora ku a cikin jirgin ruwa, ya iyayen iyayenku kenan, iyayen iyayenku, domin a lokacin kuna ɗaɗansu, fil jariya, a cikin jariya, wata mai gudu, jirgin ruwa kenan, ai safinatin jariyatin kenan, jariya wato mai gudu. Mecece jariya? Jirgin ruwa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Da muka sa ku a cikin jariya, mun hallakar da duniya gaba ɗaya waɗanda ba su hau jirgin ruwan ba. Lena ja'ala, ba don komai ba saboda mu sanya wannan kangarar da suka yi da hallaka su da muka yi ya zama wato tazkira, wa'azi, in kunne ya ji jiki ya tsira. Linaj'alaha, dan mu sanya ta, lakum, a gare ku, tazkiratan, wa'azi, wata iya haƙulun wa'iya, kuma kunne mai jin gaskiya mai kiyayewa in ya ji to kada ya saba wa annabin zamaninsa, shine manzon Allah Muhammadu Rasulullahi kenan. Allah ya ce:
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
To anan ya shiga cikin wata ɗabaka kuma. Nan duk an yi maganar gaggan kafirai da mabiyansu da wanda suke da'awar ilahiyya, duk ga yanda aka yi musu, da wanda suka saɓawa annabawan nasu har sun kai an halakar da su gaba ɗaya, babu komai a duniya sai zuri'o'in waɗanda suka yi imani. Yanzu kuma za a shiga cikin iza-iza, magana filin tashin alkiyama ɗin. Daman Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana tashin kiyama da iza, irin su iza waqatil waqi'a din kamar yadda aka faɗa, irin su iza zulzilatil ardu zilzalaha, Irin sai idza sama'un fatarat, ko idza shamsu kuwirat, ko idza sama'un shaqqat, duk magana ce ta alamomin tashin alƙiyama. To nan ma sai ya ce fa idza nufika fi suri, idan an yi busa a cikin ƙaho, idan Israfila ya yi busa, busan nan ta ƙarshe ita ce busa ta biyu, nafakatun wahida, busa ɗaya zai, ba wai so biyu zai hura ba. Shine Allah ya bashi kula da lokacin tashin alƙiyama, time keeper kenan ko mai kula da lokaci, shi aka bashi wannan dama. To in yayi busan nan, yaya za a yi?
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Wa humilatil ardu, sai a ɗaga ƙasa, wal jibalu, da duwatsu gaba ɗaya da a ɗage su. Idan aka ɗaga su gaba ɗaya, halitta ce, fa dukkata, sai a dake su, shine dakka. Daka ba wasa ba ne, larabci ne. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan, daka kenan. Allah zai dake ƙasar da duwatsu gaba ɗaya, shine dukkatan wahida, daka ɗaya. Ba wai mai turmi tana tunkwal tunkwal ce ta yi da yawa ba, tunkwal ɗaya an dandake ƙasa da duwatsu, ba wani magana tunkwal tunkwal da yawa. Eh, to shine duka daka ɗaya, shine ya ce dikkatan wahidatan. Nan ya ce dikka, ya ce dikka abu wanda ya siriri, ya luƙi-luƙi, to haka za a yi mata ita ƙasa ɗin da duwatsu. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqal arda, daman dai Allah ya halicci ƙasar nan ne kurum libani adama dan mu, daman dan mu aka to mu kuma date ɗin mu ya ƙare. Da zarar ɗan adam ya ƙare akan ƙasa, dan da ke ta za a yi, ta gama aiki. Yadda ka san dai kasuwar trade baya da ake kasuwar wannan baje koli, ai za a sa wasu yan hemomi da waye da waye kawai. In kasuwa ta kare ba tashi yake ba. To yanzu wannan duniya kawai kasuwar mu ce. Da zarar ɗan adam ya kare, an haifa ɗan adam ɗin ƙarshe, an gama aiki, kawai sai a dandake ta, babu saman ma a dandake ta. Shine abin da zai yi magana. Faƙad dan annabi Adam aka yi fa idza hana intiqaluhu, idan lokacin tafiya ya gama, shi sa daman duniya kasuwa ce kawai. Wanda ya kasuwanci shine zai dinga aiki dan lahira, wanda kuma yana ganin kasuwa ba ta tashi ba, to ya bari, wallahi magarba za ta. Ah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun ce ya huta mana ya ji daɗin duniya, ya ce ni ya ji daɗin duniya, ai zuwa na ma alamar tashin alkiyama ce. Zuwa na da tashin alkiyama bai fi ƙarshen ɗan amura ba, ƙarshen gabar ɗan yatsan sama. Yau shekara fa 1400 da nawa da 45. Idan annabi ya ce saura iya nan, to yanzu saura iya ina? Zai ka je ka lissafa, watakila saura ya tabbata. To sai na annabi ce ba zai huta ba. Saboda haka idan mutane sun kare rayuwarsu kawai, tuduwar arab sai a nan naɗe ta, sannan a dandake duwatsun ma gaba ɗaya, fatasira haba'an mansuran. Fa yawma idhin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Wallahi in aka dandake ƙasa ɗin, aka dandake duwatsu, fa yawma idhin, ba lokacin ne fatake a wannan rana an dandake ƙasa, an dandake duwatsu, waqa'atul waqi'a, wallahi mai akwata abu ka san ita ma sura kai, idza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatu rafi'a idza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu bassa. Duk dai maganar kawai dan adam ya gama rayuwa, yanzu bari a dandake ta, kuma wallahi sai ranar ta zo. Saboda haka musulmi ya kamata ya tsaya shigar cikin aikin alheri kawai, shine abin da yake gaya mana. Waqatul waqi'a, mai afkwata afku, qamatul qiyamatu kawai. Sai aka yaya kuma?
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Ha, to tunda an dandake ƙasa, an dandake duwatsu, fataral jibala tasibu hajjamidatan hiya tamurru marra sahab sun Allah allazi atakara kulli shay. To sama ma wan shakati sama, sama ma ce to me zan jira kuma? Ai tunda dan adam ya gama rayuwarsa, dama an zubo shi ne an raka bashi a sunan manzan Allah. Ita ma wancan katin sama'u, sama sai ta kekkece. As-sama'u aidan, ita kanta sama ma ita ma ta dan Annabi Adamu ce, mutane kenan. Daga nan yunadi munadin, mai kira sai ya kira, Fa takhrijul mala'ikatu, sai mala'iku su fito, tasalu rabbaha, suna tambayar Ubangiji, aina dariqu, ina hanya? Kullu malakin yashqu mahallahu. Daman sama a makare take da mala'iku, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa. Sama ta ɗaya a makare take makil, babu masa katsinke, duk mala'iku ne. Haka sama ta biyu, haka har ta bakwai. Saboda haka da mai kira ya kira shugaban mala'iku, kowane mala'ika tambaya yake, ina hanya? Ya shuku mahallau, sai ya tsage inda yake minas sama'i faqat. As-sama'u la hajata fiha al'an. Yau sama ba ta da wata, ba wata buƙata, ta kare. Kuli kalli bani adama, daman dan mutane akai. Wahum, su kuma mutane, sayan taqiluna min hadal makan, daga za a shiga wata sabuwar rayuwa kuma. Wa kullu malakin yashuqu mata tahu, kowane mala'ika sai ya tsaga inda yake zaune minas sama'i. Shine abin da ya faɗa. Wa kullu mawdi'i shibrin, duk gurin da ka san daidai da shibir, ɗani ɗaya, ɗani ɗayan sama, ba wata masaka tsinke, mala'iku suna ciki. Fis sama'i fihi malakun sajidun, akwai mala'ika mai sujada, aura ko mai ruku, au qa'imin, ko tsaye. Sama cike take kuma, haka annabi ya faɗa. Ga hadisi nan na Imam Tirmidhi, Allah ya ƙara yarda gare shi, a cikin sunanansa, hadisin nan na Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace, kai sahabbai, wallahi ina ganin abin da ba ku gani. Da dariyar ku a duniya ɗan kaɗan za ku, kuma wallahi kuka za ku yi ta yi. Wallahi da ba ku iya zuwa kun je kun yi mu'amala da matayenku ko wasu 'ya'ya ba, wai ku je kuna jin daɗi da iyalai akan shimfiɗu, ko ku ga 'ya'yaye kuna jin daɗin su, ko wata harkar kasuwanci. Kuma wallahi da kun fita fili kuna ta kuka, da kun fita fili kuna ta kuka, da bawa ma sai ya ce ina ma a mai da shi bishiya, ji manzan Allah. Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi suna cikin Kitabuz Zuhdi, babu nan na faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kun san abin da na sani da kun yi yar dariya kaɗan. Cikin sanar Tirmidhi, hadisi na 2234. Haka Ibn Majah ya kawo na hadisi a cikin sunanansa a cikin Kitabuz Zuhdi, babin nan na maganar baƙin ciki da kuka, hadisi na 4180 daidai. Imam al-Hakim ma ba bashi a baya ba, cikin wasu darak ya kawo a cikin Kitabun Tafsiri, babin nan na surar nan ta halatar alal insani hinun min ad-dahri, nan ma ya kawo hadisi na 3880 da ainihin uku. Saboda haka maganar duniya dai, duniya duk mutumin da ya zai sare mata sanda ya ce kawai zai yi duk abin da ya ga dama, to ba shi da hankali. A Imamu Shafi'i ya faɗa a wasu baitoci, inna lillahi ibadan fudana dallaqud duniya wa khaful fitna, nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin watana, ja'aluha lujjatan wa takhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Imamu Shafi'i ya ce Allah yana da wasu bayi wayayyu, yan binni ne watsakakku, sun san Allah, sun kalli duniya suka tabbatar ba gurin zama bace, kawai sai suka maida ita jirgin, suka maida ita kogi, kawai suka je suka kirkiri jirgin ruwa, shine ayyukan alhairi, saboda sun tabbata sai sun tsallake ta. Duniya ba gurin zama bace. A yan ce wata almajira ta zo kasuwa, ta samu wani mutum tana karanta wannan infiraji, ka san da shi ake bara da duniya ba mu zo zama ba, dubi girman annabawa, an kira su zuwa kushewa, kamar irin wannan ne. Shi kuma sai yake cewa ke kin ga yi gaba, ni kwanciya ma na zo yi. Ai kaga bakan magana yi. Yawa, kin gani yi gaba malama, ni kwanciya ma na zo, ba magana zama. To bai tashi ba, yana kwanciya kawai aka duba ga ya mutu. Sai kaga ya kashe kansa, ya kwanta da kansa. To duniya ba gurin zama bace. Duk ma mutumin da ya tashi hankalinsa a kanta, to gabo ne daga cikin gabaye, saboda wallahi ba gurin zama bace. Wannan dama shine amfanin jin Alqur'ani. In dai ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi Muhammadu, wallahi duniya ba gurin zama bace. Kan ma ka tsaya ka rufe idan ka kace zaka yi rashin mutunci, ka kece shari'a, wata rana in ma an baka kai din kanka, za ka yi da ba za ka yi amfani ba. Yanzu ɗan adam duk rayuwar da zai zo yi, Allah ya ce to amma ka je ka shekara 200, to sai dai shanya. Duk abin da kake gani na jin daɗi ne, sai ka daina jin daɗinsa. Babban matsalar ga waɗanda suka tsufa sun san wannan, ba su da sa'annin hira, in ma an ba su daɗin rayuwa ɗin.
Gaba ɗaya sa'annin su duk sun mutu. To wannan shine dai abin da Alƙur'ani yake gaya mana. Yanzu filin kiyama ake, saboda sura ce makiya. Yawwa, madaniya daga girman annabi sai caccakar munafukai da sauransu, amma nan magana ce ta tauhidi, cewa ba ka daman aitowa kai daga wata rayuwar ka to mallam yanal ma'rifatar ramani a amaru wa qad khalaqakum adwaran. Wani matakin ka zo kuma zaka wuce akan hanya kai. To wannan shine wato wahiya mai rauni ce, duk tare tattake. To da za a ɗauke ta kawai, za a ɗauke ta. Zaufat sama ta yi rauni al'ana yanzu, sarat hirkanta kekkece kamar tsohon tsimma. Eh, saboda haka yana cewa wato ta ɗira fil hawa'i, ta kanta kamar auduga za ka ganta kawai an yi bindiga da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Na'am, wal malaku, mala'iku kuma ala arja'iha suna gefen sama ɗin. Fa'izan a lokacin ne al mala'ikatu uhun haula bani adama, su mutane sun kewaye ƴaƴan Annabi Adamu gaba ɗaya mutane. Wa yahmilu arsha rabbika fawqa samaniya, mala'iku takwas suna ɗauke da al'arshin Allah. Shi yasa a nan malaman tauhidi masu salamatu sadari suke fassarawa ita al'arshi baiwar Allah ce. Allah ya riga al'arshi tunda ba shi da farko, halitta ce al'arshi, kafin ya yi ta a kanta yake? A'a. To kuma za a zo lokacin kuma da ba ita. To in aka zo magana ar-rahmanu alal arshi stawa, da wannan ne mutum zai tsaya ya nutsu ya gane cewa ita al'arshi ba gadon Allah ne da ya ɗere ba, ana danganta ta ne da mulki, mulkin Allah. A to ai akwai naqatul lahi wasu kuyaha ko babu? Mecece naqatul lahi? Taguwa akan ta yake? Akwai baitul lahi, ɗakin Allah, ba ɗakin Ka'aba ba, a ciki yake? To arshin lahi ko kursiyu, ai akwai kursiyu, wasu a kursiyu samawati wal ard. Saboda haka magana ake ta mulki na as-sultan ad-da'im. An gane ko? To a nan ma kaga ita kanta al'arshin mala'iku ne guda takwas suke ɗauke da ita. To kaji Allah kai yake? Allahu akbar. Shine minal mala'ika aw min as-sufufi, ko sun yi sahu kamata kaddama kamar yadda ya gabata. Yawma izin.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Muna fa filin lahira yau. Eh, filin lahira ne. Yawma izin, a wannan rana ne, a lokacin da tashin kiyama ya zo, tu'raduna, za a kawo ku, kowa sai ya zo gurin, ba wanda zai buya, ba aji ba ne a ce absent ko ga'ib, kowa sai ya zo, duk wayan mutum sai ya zo, kuma sai an lissafa masa aikin san wanda za a yi lissafin ne. Duk da yake akwai waɗanda za su shiga babu lissafi, kawai a ce ku wuce. Allah ya sa muna daga ciki. Yawa, to shine a ranar ce tura dona za a kawo ku, la takhafa minkum khafiya, alkalaiku yastami'una ma khaliqihim la yakfa ala Allah minhum shay'un. Minkum, daga cikin ku, la takhafa khafiya, ba wata rai da za ta kuya sai ta zo. Shine a nan sai da Aisha Ummul mu'minin ta ce da manzo Allah, kai, idan tashin alkiyama akwai tashin hankali. Da ce, ya Rasulullahi, ni babban abin da nake tunawa, maza tumbur, mata tumbur, uba tumbur, ɗa tumbur, jikoki, kowa a zo a zauna, kowa tsirara. Ya Rasulullahi, maza da mata a wuri guda, kowa tsirara. Zala ce, kai canki bai gane ranar ba, ai gudu hana kaya. Ya ce, me wa yake ta maganar mace da namiji? Mace za ta kalli namiji ko namiji ya kalli mace? Inda maza Allah kenan ya ce, wai hake ya binta Abi Bakarin, innan nasa yajiduna fi zalika al-yawma ma yashghulu.
Ta kansa yake. Ana magana tsoro, astaghfirullah. Ai mun yi wani karatu a can baya, na kawo wannan a cikin maganar zawiya. Na ce ai tsoron duniya ma yana hana wannan sha'awar. Yanzu guraren da suka samu bala'o'i, Allah ya maganin haka. Amma a ce mutane suna cikin garinsu, ƙauye ne a ƙarya, kawai su ji an ce 'yan bindiga sun zagaye garin, suna ruwan bindigogi, ana kukkunna wuta, a guje ba ake fita. Haka wani ɗan yaro, wani ɗan wada da ake kwamiti ɗinsa, yana cewa ka san ya shiga wanka, shi yake ba da labari, ɗan ƙarami ne haka, ana sa shi a cikin social media, ina jin wajen Zamfara nan yake. Yace sai da ya shiga wanka ya ji an ce yan kaza yan kaza, ya fita ya ce ina ka, ya ce kaya nan na basu. Ya ce ya fito a guje ya zo goyi wurin taron maza da mata, aka ce to ya kai ce zindin nake, yake sun gane ni, sun gama gane ni yau sun ai sha ka sha ne. Ai tsoro in yi tsoro ba magana sha'awa. Yawa daman gudu kawai ake. Kuma kamar yadda za mu samu a nan gaba akan maganar nan ta sai da sha, tun da hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani rana ko ta kansa yake an ru'yat ba'dihin awrati ba'd, a ce wani zai gane wani wai ya ga al'aurar wani, ba yake ta al'aura a filin tashin alkiyama. Wannan hadisi ne na sayyidina Rasulullahi, gashi nan ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga sayyida Aisha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tuhsharuna, za a tashe ku hufatan, wato marasa takalma, uratan, masu loɓa, wato uratan masu tsaraici, gurlan, masu loɓa. Sai da Aisha ta ce to kowa tashe shi tsirara ga loɓa. Sai na ce ya Rasulallah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd, yanzu a filin nan maza da mata kowa yana kallon kowa. Faqala, annabi ta ke ce al'amru ashaddu, ai al'amarin ya fi tsanani me an yi himma zalika, wai ma mutum zai yana duban wasu mata. Ya hadisi yana cikin Sahih Bukhari a cikin Raqa'iq, magana tashin alkiyama, hadisin 6527. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin Kitabun Janna da Siffofin Aljanna, babin nan da yake magana karewar duniya da magana tashin alkiyama, hadisin 5102 daidai. Imam al-Hakim ma ya samu wani hadisi kamar da yadda a karatun yake anan, amma bari mu karasa in an bi sharhin hadisi. Walal Hakim min tariqi Usman bin Abdurrahman al-Qurazi, zai da Aisha ta karanta wannan aya, wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kun zo mana yau kowa ɗaiɗaiku. Sai da Aisha take cewa mamakin maza da mata a ce suna kallon juna. Sai manzon Allah ya ce a kowa ta kansa yake a wannan lokaci, ba magana ihtimami tsakanin maza da mata. To wannan kenan. Shekul Islam ya ci gaba da cewa ya ƙulun Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tu'rabu tu'rabu, za a bujiro ku, za a bujiro da ku. Saboda haka ku yi ado, ku tanaji ranar zuwan nan, ku tanaji ranar zuwan nan, ta zayyanu lil ardi, ku yi shiri dan zuwa wannan bujirowa da za a kawo ku gaba ɗaya mafi girma. Shi ma wannan hadisi ne wanda aka rawaita daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah ya ce hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi, kowa ya lissafa wa kansa aikinsa, qabala an tuhasabu, tun kafin a zo a yi muku hisabi. Ku yi ado, ku tanaji tashin ranar tashin alkiyama tun kafin a zo a taso. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin sananinsa a cikin Kitabu Sifatul Qiyama war Raqa'iq wal Wara'i, hadisin 2383 daidai. Ya zo a cikin Musannif na Ibn Abi Shayba, hadisin 3000 ko hadisin 30,248 daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa a cikin huɗuba yana cewa ku yi kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi.
Kuma ku auna wa kanku kaya na laifukan da kuka yi tun kafin a zuwa auna muku. Ku yi ado na tanajin tashin alkiyama tun kafin ranar da za a bujiro da ku. Mun da cikin tafsir. A Shehul Islam ya ce haza huwa al-ardu al-akbar. Wannan magana filin kiyama da ake ita ce ranar tattaro mutane a bujiro da su babba, allazi yuhtajul insanu, wadda ake neman ake neman dan adam an ya tazayyana lahu, ya san tanajin da zai, ya san tanajin da zai, domin la takaba minkum khafiya, babu wata koyayya da za ta koya daga gare ku, kowa sai ya zo gaban Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, alhisabu la budda minhu. Hisabi, lissafa mutane ayyukan da suka yi, kowa sai an lissafa aikin da yi, sallarsa, azuminsa, zakkarsa, aikin hajjinsa, gaskiyarsa, biyayya ga iyaye, ga mazaje, taimaka al'umma, kowa sai an lissafa. La budda minhu. Fa'alal abdi, to ya kamata ku mutum an yi hasiba nafsahu, yau kansa hisabi qabla hisabi, tun kafin hisabi ya zo. Kullu wahidun minna, kowanne ɗayan mu abin da ya kamata, ji jawul islami, yu'ayyinu waqatan, ya samu wani lokaci ko da daddare ne, in ya je zai kwanta, idan ja alwaqtu, in lokacin kwanciyar ka ta zo, yanzu rufi ma a mu'amala, mutum ya tunanin to yau wai daga wayewar gari zuwa yanzu me na san na yi na ibada. Kowa zai iya tikar wannan abu, zai iya tuna wannan abu. Na ce tika, wataƙila Hausa za ta zama matsala. Tika dabbobi ne, akwai waɗanda dabbobin da suke yin kiwo da rana, akwai dabbobi jinsin waɗanda ake yankawa, an gane yayi, idan sun gama cin abinci da rana gaba ɗaya, in sun kwanta cikin dare sai sun dawo da wannan abincin. Alal aƙalli dai alasbil misali saniya tana daga ciki, tana dawo da wannan abinci cikin dare, ta sake taune shi, ta sake mayar da shi. To shine shi ɗan adam ana so duk sanda ya je tunanin daga safiya zuwa yanzu me yayi na kirki, sai ya gode wa Allah. Me yayi na ba daidai ba, sai ya istighfari, ya nemi tuba zuwa ga Allah. Man dama ala hadal hisabi, wanda ya dawama akan irin wannan, to hisabinsa a ranar lahira zai zo mai sauƙi. Wa man lam yuhasib nafsahu, wanda bai kansa hisabi ba, hatta wa qala hisaba, sai da ranar hisabi ta zo, to in aka yi masa dalla dalla sai an masa azaba. Duk wanda za a yi masa dalla dalla a hisabinsa sai an masa azaba. Shine man nuqisha uzziba. Shi ma wannan hadisi ne wanda sai da Aisha ta rawaice shi, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa ahadun yuhasabu, ba wani mutum da za a zo a yi masa hisabin keke da keke illa halaka. In dai keke da keke za a yi sai an halaka, Allah ya kiyaye. Ai hadisi ya zo cewa a ranar tashin alkiyama Allah zai gana da bawa, ya sa masa kanabo, ya tattauna, ya ce to kai bawa na, ka san a duniya ka yi laifi ranar kaza kaza kaza, ka yarda? To ka ce baka yarda ba? Zai ce na ji na gani. Allah ce to na santa ka a duniya, kuma ma a yanzu ma na rufa ma asiri. To kaga an tsallake ma kenan. Allah ya tsallake mana. Yawa, amma duk wanda aka yi masa keke da keke, Allah ya saka yau ma zani kafan ka. Ai ya faɗa an ci ana tafiya a mota irin BIO ne a hanya ko road safety ne suka tattare haka, ya ce a kawai je ka ba. Sai ya ce gara da ba su tambayi komai a ciki ba, saboda in suka tambaya sai sun kama su. Kuma irin waɗannan na kan titin, in ma kace kana da komai akan zare da allura, sai su ce sun ci gyaran ka. To haka hisabi yake. Ai kawai hisabi Allah ya sa Allah ya tsallake mana kawai. Eh, to shine abin da wannan hadisi ya sai da Aisha take faɗa. Qultu ya Rasulullah, sai nace da manzon Allah, fidaka, na ba da kaina gare ka fansata. Alaysa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka wa ta'ala bai ce ba? Ita nan an faɗi abin da ya wuce iliminta, tunda maza Allah ya ce duk mutumin da za a masa keke da keken hisabi ai sai ya halaka. To ita kuma ta riga ta ji aya daga bakin manzon Allah. To ai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ai wanda aka bashi Littafinsa a hannun dama, za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. To ya wannan aya take? Kuma ka ce in an yi hisabi keke da keke hallaka ake. Kaga gara da sai tambaya din. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zakil ardu, ai magana wannan hisabi bujurowa ake nufi, yu'raduna, za a bujuro da mutane ne. Wa man nuqishal hisab, amma duk wanda aka masa keke da keke, dalla dalla a hisabi, halaka, dan wuta ne. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin tafsirin Qur'an a babin nan na fasafa ya wasu bai sabon yasira, hadisin 4939. Yau da filin kiyama ake da lahira gaba ɗaya. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi shi ma a cikin aljannatu da siffofin ni'imominta da ahalinta, a babin nan na tabbatar da hisabi, hadisin 5123. Ya riga ya gabata tun da darasi na 40. Ya zo a cikin jami'ar Sagiri da lafazin man husiba uzziba, duk wanda aka masa keke da keke a hisabi to za a yi masa azaba. Allah ya sa mu shiga aljanna da gairi hisabi. Shi na cikin jami'ar Sagiri hadisin 8652 kenan. Har yanzu maganar dai bata kare ba akan wannan maganar hisabi na filin tashin alkiyama. Allah ya ce fa amma
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a filin tashin alkiyama, fa amma man uce kitabuhu, wanda dai aka bashi littafin sa biya mini annin dama, Allah ya sa muna daga ciki.
Amin.
To shine fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. To shi ya riga shi jarabawa, kamar dai yara ne an ba su report card ɗinsu ko wani abu na sakamako, wanda duk ya cinye gaggawa yake a gani, konga konga konga. A filin kiyama nan ce ƙarshen ba da jarabawa. Amma yaron da bai ci ba ya zama na ƙarshe, ya zama can baya, kaga ana mu gani ɓoyewa yake yi. To wannan misalin filin tashin alƙiyama ne. Shine abin da Allah ya ce ba ma mano ce kitabu bi yamini, wanda da aka bashi littafinsa a hannun dama, ya ce alkutubu, su waɗannan sakamako, ta ɗiru minal khaza'in, za su taso ne daga cikin taskokin Ubangiji, muwajjahatun ilal mahshar, za su zo a watso su filin tashin alƙiyama. Kullukum, kowanne ya atihi kitabu, kowa littafin sa ne zai zo masa, ba dama ka tafi wani ka ɓoye makin wani. Man kana sa'idan, wanda ya zama ɗan aljanna ne, ya atihi kitabu bi yamini, takaddar a hannun damansa za ta zo ta makale. Wanda ya kuma ya zama ɗan wuta ba haka ba. Shine wa awwalu man ya'khudhu kitabahu bis sa'adati, wanda zai fara samun sakamakon sa a filin tashin alkiyama wannan taron gaba ɗaya, in ji manzo Allah, akwai mutumin farko da za a fara bashi takardarsa, shine farkon wanda zai fara karɓar sakamakonsa. Wane ne? Shine Umar bin Al-Khattab. Sai na Umar shine farkon wanda za a baiwa takardarsa a hannun dama. Al-Faruq kenan. Ila sai sahabbai suka ce da manzon Allah, aka ce da Annabi, a ya Rasulullah, aina Abubakar? To haka ne, ina sai na Abubakar yake? Bai ci ba ne ko ya aka yi? Eh, sai ala sai manzon Allah ya ce Abubakar, ai shi Abubakar a lokacin zahaba bihil mala'ikatu ila jannati, shi ba za a yi raban da shi ba, tuntuni sun mala'ikun zuba da shi aljanna. Kaga can za ka kamar ya fi shi ko? Ja sun tafi da shi aljanna tuntuni. Eh, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, farkon wanda za a bashi littafin sa a hannun dama shi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sai da yana da haske, haske na tashi daga gare shi kai ka ce rana. Sai aka ce da manzon Allah, to ina sai na Abubakar? Ya ce a sai na Abubakar ai ya wuce nan, ai shi tuntuni yana cikin aljanna ya ma huta. Eh, Sa'alabi ya kawo wannan, ya ambace shi. Marfu'i ne daga hadisin nan na Zaid dan Sabit da lafazi da irin waɗannan ma'ana a cikin kitabun tazakkur ko at-tazkira a cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 18, shafi na 269. Fa yaqulu ha muqra'u kitabiya, shi mutum sai ya ce kun ga, ku karanta littafi na, jama'a ku zo ga littafi na an bani a hannun dama. Eh, shine ya kulu Umaru, sai na Umar zai faɗa yana alfahari, Yana mai jin daɗi, ai ko dole ya ji daɗi. A jama'atu, ja jama'a, ta'alu, ku zo ku gani, unzuru, ku kalla, kitabi, littafin nan nawa, ana sa'idu, ni dan aljanna ne, ji sai na Umaru. Ya ce me?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Inni zanantu, ni daman na tabbatar. Zanantu anan na tabbatarwa ne. Ni na yi imani anni mulaqi hisabi, zan zo, za a zan zo ranar hisabi. Ma'ana ai kowane musulmi yana yarda akwai ranar hisabi. Shine a zanantu anan. Daman ni na yarda da ita tunda annabi ya faɗa zan zo gurin hisabi, kuma gashi na zo kuma na samu sa'a na ci nasara. Shine ana kuntu a'rifu anna hadha al-yawma sayati. Na san wannan rana za ta zo, fa tahayyatu, shi sa na ce tanadi lahul amala, na tanaji aiki na gari a ciki. Allazi yaliqu bihi, wanda ya dace da wannan rana. Hadha yawmul iftikhari al'an. Yau ce ranar tashin alkiyama an. Duk wanda ya samu takardarsa a dama a nan ne zai alfahari. Waqatul fahari al'ana. Lokacin alfahari ne a yanzu, domin da abin da zaka samu a duniya baka da wani alfahari in baka samu cinyewa a wannan rana ba. Amma qabla zalika fala ya'rifu ahadun. Amma kafin haka babu wanda ya san makomarsa. Muna gani wato lokaci ya kawo kai, kuma gashi muna cikin sakamako. Ɗan ƙarasa ala gafarta malam.
فهو في عيشة راضية.
Wanda aka bashi littafinsa a hannun dama yana cikin rayuwa wacce take yardajjiya.
في جنة عالية.
Yana cikin aljanna maɗaukakiya.
قطوفها دانية.
Wato abin ɗasarta ya yi dab-dab, kutufuha, abin ɗanɗanonta, abin lasa a ciki, kayan marmari sun yi dab. Ko kana zaune za ka iya ci, ko kana kwance za ka iya ci, ko kana tsaye za ka iya ci, war ko kana kashin gida, duk da yadda kake. Ya ati fuqara'ul muslimina, sai talakawan musulmai a su zo waɗanda suke masu ibada. Ta duk da dai wannan karatun yana da ɗan faɗi, mu tsaya haka. Mu dai kwana a cikin aljanna ko? Eh, gara mu kwana a aljanna. A ciki muka kwana, fa huwa fi ishatin radiya ko? Fi jannatin aliya. Muminai muna cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, kayan ɗanɗananta ya zo dab da dab. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon abin da za mu hidimta al'umman manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Waye mai waya irin wannan wanda yake recording mai kyau? Na wani ya bugo ya dan cinye mun, ya lalata na farko.